الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمن هاجي إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Za a ci gaba da Kaukabu Sadi. Ina aka kwana?
In yakun khalafa fal In yakun khalafa.
Ke? To in yakun khalafa, to mafhumin na mukhalafa kenan.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa in yakun khalafa fal mukhalafa wa shartuhu alla yakuna hazifa لنحو خوف أو لغالب يقال مذكوره على الصحيح أو سؤال أو حادث أو جهل حكم أو سوى ذاك إذا التأسيس بالذكر هوى. نعم، ولا يمنع أن يقاس به، بل قيل معرور يؤم فانتبه، وقيل لا يؤمه إجماعا، فالوصف والنحوي لا يراعى كالغنم السائم أو سائمة الرأن لا مجرد السائمة على الصحيح وكالصنعاني عن الجماهير اعتبار الثاني، والنفي غير سائمات الغنم، وقيل غير مطلق السوائم، ومنه علة وظرف وعدد آل، ومن حشر والغاية أل وسبق معمول وفصل الخبر من مبتدا أو نحوه بالمرمر، وإنما ونحو ما وإلا وذاف ما يقال نطقا أعلى، أي إنما وغاية فالفصل ومثله الشرط فوصف يتلو مناسبا فمطلقا فالعدد فسبق معمول إذ المعتمد يفيد الاختصاص فالبيان كالأصل والسبكي ذو فرقان. للحصر قال الأكثرون إنما وألحق الزمخشري أنما وهجة جميعها إلا اللقب في لغة، وقيل للشرع انتسب، وقيل معنى واحتجاجا يستفي باللقب الدقاء ثم الصيرفي، وأنكر النعمان كلا واستمر واستقر، وقيل في الشرع وقوم في الهبر، وفي سوى الشرع بس بكي ورد، وقوم الوصف وقوم العدد. Sai a tashi mas'alatun kenan ko?
Na'am.
Wa in yakun halafa, idan mafhumi ya zamo ya bambanta da mantuki, shi mantuki ga yanda yake, mafhumi kuma ya zamo ga yanda yake. Misali, ka ba ɗalibin da ya yi nasara, to kaga a nan ba a yi magana a ainihin lafazin akan ɗalibin da bai nasara ba, amma dai dangane da mafhumi wanda yake ya bambanta da nassin lafazin, ya nuna kenan kakka ba wanda bai nasara ba.
Na'am.
Tunda in ba dan ma ana nufin kakka ba shi ba, to meye na cewa ka ba ɗalibin da ya nasara ba? Sai a ce ka ba ɗalibi ba kawai?
Na'am.
Kowane ɗalibi ma ka ba shi. Shi yasa a mafhumin da yake ya bambanta da manduki, to shi ake kira mafhumi na muhalafa, akan kira shi kuma ƙaƙa. A Alfiyatul Usul ya kawo masa wani sunan bayan dalili na muhalafa. Ya yake shi a Alfiyatul Usul? A ringa neman ta ana Kaukabu Sadi kuma yaya dai? Bismillah. Ana Kaukabu Sadi a ringa neman Alfiyatul Usul ba a rasa a yi shi kuwa. Wasammi ma khalafa bil mukhalifi wa bid dalili lil khitab al hanafi yunkiruhu, wa sabuna ka Shafi'i nusbituhu ba'da shuruɗin fasma'i alla yakuna galiban kallati ko wa shartuhu, sharaɗin ai aiki da shi a nan. Sai ‘yan uwa su ɗauko littattafan nan uku, da shi wannan Kaukabu Sadi, da ya ta Alfiyatul Usul, da kuma mai Murtaka su, domin dukkaninsu sun kawo sharuɗan da ake buƙata mafhumi na muhalafa su cika, ya cika kafin a ce an aiki da shi.
Na'am.
Ita dai can kaga Alfiyatul Usul ta ce wa sabu naka Shafi nusbituhu ba'ada shuruɗin fasba'i Allah ya kuna galiban kallati afil ujur in aranna yati wala jawaba sa'ilin muayyani nahawu salatul laili masna latani ko da kawo hujjo a sharuɗa. Shi ma kuma a nan Ya kawo sharuɗa. To a duba a ga daga yadda littattafan nan uku suka kawo, za a gano sharuɗan sun kai nawa. A cikin sharuɗan wa'anne ne duk littattafan uku suka ambata, wanne ne littattafai biyu ne kaɗai a cikin uku suka ambata, wanne ne ta yi a samu wanda ɗaya ne kawai a cikin littattafan uku ma ya ambata ko? Sai a tsaya a yi wannan binciken kafin rana ita yau ko? A wajen wa za a karɓa? Wajen Mama Bashiru. Mama Bashiru, ka za ka kawo? Ko wani ɗan adakawa, wane ɗan adakawa? Eh? Ana Mamadu. To, lallai dai abinci ko a gani. Wa sharɗuhu, sharaɗin ai aiki da mafhumi na muhalafa, Allah ya kuna hasfa li nahwi haufi, kai ya zamo ya shafe shi dan kamar tsoro. Misali, da a ce wani wanda da ba musulmi ba ne sai ya musulunta, to a ce shi ɗin nan mai dukiya ne, sai ya fidda wani abu a dukiyarsa don a raba wa almajirai. To don gudun ka a tuhumce shi da cewa ai har yau duk da cewa ya musulunta amma yana duban wa'anda da suke tare a addini. Shi yasa da zai ba da kuɗin nan a raba sai ya ce gashi a raba ga almajirai musulmi. Ya faɗi musulmin nan don tsoron ka a ce ko har yau. To idan dan haka ne sai zamo wannan ba za a aiki da mafhumin ba. In an tashi rabawar har wanda ba musulmi ba ma a iya ba. An fahimta? Saboda shi ya shafe ne dan tsoro ko abin da ya kama da tsoron auli galibin yuqal maskuruhu ala sai, ko kuma an faɗi abin da shi mafhumin ya faɗa ne dan galibi, duban galibi bisa zancen da ya fi inganci. Ina misali kamar a Ƙur'ani, wala tukrihu fatayatukum alal bigha'i ina radana tahassuna. To wannan ina radana tahassuna mafhumi idan bayin kuyangin mata bayi ba sa nufin katangance kansu, ba su nufin barin lalata, ashe iyayen gidan sa iya musu dole ma su lalatar. Aka ce ba haka ake nufi ba. Ai daman ita bai wadda za a ce ai an mata dole akan ta zina sai wadda daman ba ta da nufin ta. Amma wadda ba ta da nufin ta yi, yau mai gida ko yana cewa ka ai ba ta san ƙarshen ta inda za ta yi sai ta yi ba ko? Shi yasa wannan ai ya zo ne haraja maharajal galib, shi yasa ba shi da mafhumi, ba shi da mafhumi in aradna ta hassuna. Haka nan kama a cikin suratul nisa'i, wa raba'ibukum allati fi hujurikum. To wannan lati fi hujurikum mafhumin sa agolar da ba a gidan mijin uwa take ba, ya halatta mijin uwar ya aura. Amma na aiki da wannan mafhumin ba aiki da wannan mafhumin saboda ya zo ne maharajal galib. Duk wanda ya auri mace ai galibi zai zama a shirye yake in tana da ɗa ko ƴa ya rena, ko da bai rena gaba ɗaya ba, amma dole zai ba da wani nau'i na rena, inda dole za a hana ɗa zuwa wajen uwarsa ne ko za a hana ƴa zuwa wajen uwar. Matuƙar kuma kai kake aure ita uwar, ba dole uwar za ta kula da ɗanta ba ko ƴarta, kai kanka kuma kana kula da uwar, tunda kai kake kula da uwar ai kana kula da wanda uwar ma take kula da shi kenan ko?
Na'am.
Abu ne wanda yake ƙetarewa daga wani ya kai wani ko? To, au su'al, wani sharaɗin na mafhumi na muhalafa wanda idan ya zama ba wannan sharaɗin ba a aiki da mafhumi na muhalafa shine inda yake ya zo don tambaya, da amsa tambaya, shine inda shi Abdullahi dan Fodo ya faɗa a Fetur Usul ya faɗi wannan. In dai ba kawo baitin nan ba sai a tashi da mai sauƙi ne. Ya ya faɗa? Alfiyar usul ɗin nan an yi ta har wajen sau biyu daban-daban, banda kuma yin da ake kullum a makaranta ba a rasa mai yin ta.
Ya faɗa wala jawaba sa'ilin mu'ayyini ko mu'ayyani, wala jawaba sa'ilin mu'ayyani nahau salatul layli masna latani.
No.
Wani ya zo yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, zan yi nafila da daddare, ya zan ringa yi? Manzo Allah ya ce nafilar dare raka'a biyu kai sallama. To a nan mafhumin ai shine cewa nafila in ta rana ce kenan a iya raka'a huɗu a yi sallama. To amma aka ce mafhumin nan ba za a yi aiki da shi ba tunda ya zo ne wajen ba da amsa ga mai tambaya. Mai tambayar ya yi tambaya ne akan nafila ta dare. Asali ko wajen ba da amsa, a ba da amsa daidai da tambayar mai tambaya.
No.
Ba wai ya yi tambaya ba ne akan nafila ta rana. An fahimta? Aw hadisin, ko akan wani abu na musamman da ya faru, aka yi magana akan wani abu na musamman da ya faru. To, ba a ɗauka cewa maganar sai ta tsaya kan wannan abin na musamman. A'a, za a dubi yadda magana ta fito. Wato, za a dubi yadda magana ta fito. Au jahali hukumi, ko cewa shi mai maganar bai san hukunci ba ya faɗa. To shi ba a aiki da mafhumin a nan, ba a aiki da mafhumin a nan. Kamar misali, wanda bai san hukunci ba a cikin dabbobin da suke kiwo da kansu, bai san akwai zakka ba, za a ƙara shi faɗa masa, aka ce fil ganami sa'imati zakatu, dabbobin da suke kiwo da kansu a fitar musu da zakka. To wannan ba wai ya nuna cewa dabbobin da aka tirke ake kawo musu abinci ba, ba barin su aka suke kiwo da kansu su a ce ba zakka a cikin su ba, a ko kaɗan, da wannan ana magana ne da wanda bai san hukunci ba, ana magana da shi wanda bai san hukunci ba. Abin da yake akwai a nan bugani, dabbobin da aka tirke da wanda ba a tirke ba, wa'anne suka fi daraja? Ai wanda aka tirke sun fi daraja ko?
No.
An kiwatattu ne, an kula da su. Yasa za ka wani tun yanzu ma ya turke wata dabba da zai layye da ita don ta ƙara girma, ta yi maiko ko ta yi ƙiba.
No.
Ko? To, kamar wajen Malikawa suke cewa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce dabbobin da suke kiwo da kansu akwai zakka a cikinsu. Wannan ya zo ne don a faɗakar kan cewa ba wai kawai dabbobin da aka tirke ne ake fitar musu da zakka ba.
No.
Inda an san waɗannan maɗaukaka ne, ta yi a ɗauka cewa ai fitar da zakkar a cikin wanda suke masu daraja ne, wanda suke koma ba sai an fitar ba. Shi yasa wajen Malikawa kaga a babin zakka suke cewa sa'imatan aw ma'alufatan. Dabba in ta kai nisabi za a fitar mata da zakka daidai tana kiwo da kanta ne ko an turke ta ne ana kawo mata abinci. Ausuwa zaka ko wani wannan daga wasu dalilai kamar dacewa da waƙi, misali kamar aya da take cewa la tahizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Ba daidai ba ne mummunai su riki kafirai a matsayin masoya su ƙyale mummunai. Mafhumin wannan, ashe idan kafiran ba su ƙyale mummunai ba, ba laifi dan sun riki kafirai a matsayin masoya. Amma aka ce ba haka ake nufi ba, a kowane hali mummuni ba daidai ba ne ya riki kafiri a matsayin masoyi. Daidai ya ture mummuni ya kirkonsa ko kuma bai ture mummunin ba. Aka ce wannan ya zo ne kawai don duban waƙi, abin da yake waƙi a sannan, domin yadda Wahidi ya ambata asbabun nuzul nasa shine cewa wannan aya ta sauka ne a cikin wasu daga mummunai da suka ringa abuta da Yahudawa, ya zama ba su abuta da mummunai. To ko kamar misali, domin ya duma Allah ilahana hara la burhana lahu bi, wanda diya Bauta wani Ubangiji daban ba Allah ba, wanda bai da hujja akan bauta masa. To wannan sai a ce a to idan yana da hujja akan bauta masa ai bai da laifi kenan. Aka ce a wannan ya zo ne muwafaqatan lil waqi, domin ba hujja akan abauta wani kowaye wani Allah. Duk hujjoji suna nuna cewa a bauta wa Allah shi kadai, shi yasa wannan ba aiki da mafhumi. A iza tahsisu bizikri hawa, domin keɓancewa da ambato ya ƙunshi haka. Domin keɓancewa da ambato ya ƙunshi haka, to ba aiki da mafhumin a irin wannan. Na'am, haka ne, yadda aka faɗa a bayan nan na cewa a irin waɗannan guraren ba a duban mafhumi na mukhalafa, wala yamna'u an yuqasa bi. Haka bai ambatan bai hana ma a kiyasi a kai ba. Yanzu kamar wajen Malikawa suka ce dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fil ganami sa'imati zakat, dabbobin da suke kiwo da kansu za a fitar musu da zakka. Ce a to idan ya zamo masu kiwo ma da kansu wanda darajar su bata kai ba aka ce a fitar musu da zakka, to ballantana wanda ake kiwatawa, ballantana wanda aka kiwanta, ai su ne ma kana da ake zakata waje ba a cikin su.
Na'am.
Balƙila bari wasu malaman suka ce ma'arurun, wato shi abin kawowa ne haka, lafazin da aka kawo ɗin nan ya ummu ya haɗa har da wanda ma ba a kawo ba. Al-lafzul ma'arur ya Ummul maskut. Fantabi, ka gane wannan, ka gane wannan. Ko da yake wasu malaman da yawa sun tafi akan saɓanin wannan balƙila ma'arurun din, cewa ba za a ɗauka lafazin ya haɗa har wannan ba, sai dai a ce a riskar ta fuskar ƙiyasi. Wakila la ya ummuhu ijma'a, shine wasu sun ce bai gama da shi ba, bisa wasu sai da cewa haka din ijma'i ne. To ya gama bayani akan sharuɗan da ake buƙata kafin a yi aiki da mafhumi na muhalafa. To sai ya kawo mafhuman na muhalafa a gaba ɗaya. Ya fara da na sifa, shine ya ce falwasu. A cikin mafhumai na muhalafa akwai mafhumi na sifa. A nan a ilimin nahau ana cewa wannan sifa ne ana nufin na'ati ne. To amma aka ce a nan a usulul fiqh dan an ce sifa ba wai ana nufin na'ati kaɗai ba, shine ya ce wannan hawiyu la yura'a. Abinda ake kira sifa a wajen malaman nahawu ba wannan kaɗai ake duba ba, bari ya haɗa da sahali da cewa a rafa murafi a kai ga mausufinsa.
Na'am.
Kal ganami sa'imi, kamar misali inda aka ce ganami sa'im, to a nan sa'imi ɗin sifa ce ta ganami, to tana da mafhumi kenan. Illa iyaka ɗaya daga cikin sharuɗan da aka faɗa a baya sai ya zama a nan zai aiki, ya zama ba a aiki da mafhumi. Aw sa'imatin ra'ani, nan kuma inda yake an rafa sifar ga mausufinta, inda za a ce an ra'anu sa'imatu aka ce sa'imatu ra'ani. La mujarradu sa'imati alal asai, ba inda yake an faɗi sifar kaɗai ba, kamar aka ce fi sa'imati zakat, to irin wannan sai a ce ba shi da mafhumi. Fi sa'imati zakat, akwai zakka a dabba mai kiwo da kanta, to irin wannan malamai da yawa suka ce ba a aiki da mafhumin, tunda mafhumin shine dabbar da take turkakkiya ba zakka a cikinta. Amma da yawa malamai suka ce wannan kamar laƙabi ne. Wa ka Sam'ani an jamahiri itibar sani, amma malam Sam'ani ɗaya daga cikin gaggan malaman usulu, wanda yana da littafi na usulu ko Qawaidul Usul, shi ya kaito daga mafi yawan malamai cewa ai haka ɗin ma dai ana isna da shi.
A nan abin da za a gane shine aka shafe mausufi aka kawo sufa kawai, to irin wannan sufar za a ce tana da mafhumi ko ba ta da mafhumi? To shine aka ce zancen da ya fi inganci za a ce ba ta da mafhumi, inda ta tsaya matsayin zati ne. Amma shi yadda Sam'ani ya kaito daga mafi yawan malamai shine cewa a'a, tana da mafhumi. Wannafi haka nan wajen korewa gairu sa'imatil ganami, wato abin da aka kore a nan shine cewa dabbobin da ba kiwo suke da kansu ba su ne wanda aka turki, to su ne aka fitar. Wakila wasu suka ce a nan su aka fitar. Wakila gairu mulaƙin sawa'in, wasu kuma suka ce a'a, wanda aka fitar ɗin zarar wa'anda yake su kiwo suke gaba ɗaya, kiwo suke gaba ɗaya, to su ne wa'anda yake an fitar. A zance na farko dai shine abin duba cewa ma'arufatul ganami aka fitar, ba wai ganamu gaba ɗaya ba, ba wai ganamu aka fitar sai wanda suke sawa'imu ba. Wa minhu illatu, yana cikin mafhumi na muhalafa. An gama bayani akan mafhumi na sifa. An gama bayani akan mafhumi na sifa wanda aka faɗa cewa mafhumi na sifa ba wai kawai sifa irin ta malaman nahawu ba, haka ma hali. Hali a wajen malaman usulul fiqh shi ma sifa ce, ko da yake malaman nahawu su hali suke kiransa ba sifa ba ko. To kuma wa minhu illatu, yana cikin mafhumai na muhalafa illa, mafhumin illa, kamar yadda aka ce ka ba mai bara dan bukatarsa, ma'ana kenan mai barar da yake ba mabukaci ba shi kakka ba shi. Akan samu masu bara ba dan buƙata ba, dan sabo da bara ko dan ganin cewa barar ta fi kai musu. To kamar wannan kenan ya zama kakka ba shi kenan in aka ce aɗis sa'ila li hajati. Ta yiwu a ce ai illa ita ma kamar sifa ce, aka ce a akwai ɗan bambanci tsakaninsu, domin ita sifa ta yi ta zamo ta cika illa, ba wai ta ce illa ba. Ta yi kuma ta zamo a'a ita kanta ta zo kamar illa. Yadda za a gane yanzu misali, in an ce a dabbobin da suke kiwo da kansu akwai zakka, wannan da suke kiwo da kansu dole mu ɗauka a matsayin sifa wadda ta yi ta cika illa, amma ba wai ita ce illar ba. Domin mun ce ita wannan ita ce illar, zai bayi zuwa me? Zai bayi zuwa a ce da wani yana da garke na bareyi, an san damun barewa ai kiwo take da kanta, sai a ce kenan to shi ma sai ya fitar musu da zakka. Amma kaga ai an gama akan cewa ba zakka a cikin barewa, a duk da cewa ita take kiwo da kanta. Ashe kiwon da kan ba shine illa da yasa aka ce a fitar mata da zakka ba ko?
Na'am.
Yawwa, da wannan za a gane bambanci tsakanin sifa tsantsa da kuma illa, sifar da take illa. Wa zarfu, a cikin mafhumi na muhalafa akwai zarafi, kamar misali sumtu yawmal khamis. Kenan daga wannan maganar an gano cewa ban yi azumin Laraba ba, ban yi azumin Juma'a ba, Alhamis ne azumi. Ko kuma jalastu amamal amir, na zauna a gaban sarki. Daga wannan misalin za a gano ba bayan sarki na zauna ba, mafhuminsa shine cewa ba bayan sarki na zauna ba.
Na'am.
Shi yasa zarafin biyu ne. Wancan Malikawa mai wake na Malikawa shi biyun ya faɗa ko ya baitin da Malikawa suke kawowa, inda cewa Halil yake cewa wa asabiru min al-mafahimi mafhum ash-shar'i faqat. Akwai baiti da malamai koyaushe suke kawowa a wannan wajen. Ya yake? Suwaye masu muhutasar ɗin? Malam Muhammadu ku ne?
Ya ake sif washtari allil wala kif sun ya wa addi zarfaini wa hasaran a gaya ko?
No.
To, wa'adad haka nan akwai mafhumin adadi, kamar faɗin Ubangiji fajlidu samani na jalda, ya nuna ba a yi musu bulala fiye da haka ba ko ƙasa da haka. Halu, haka nan hali, ko da yake hakika ya shiga cikin bayan ma siffar da aka faɗa, tunda an ce ba wai tana hau kaɗai ba. Kamar a sin ilal abdi mudi'a, ka kyautata wa bawan nan in yana biyayya, halin kasancewarsa mai biyayya. Ma'ana kenan baya biyayya kaka kyautata masa. Wa min hashartu, akwai sharaɗi, sharaɗi yana cikin mafhumi na muhalafa, kamar misali na Qur'ani, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna. Idan matan da kuka saki saki ba'i ne suka zamo suna da ciki, to ya zama muku wajibi ku ci gaba da ci da su. Kenan mace da aka saki saki ba'i ne in ba ta da ciki ba sai an ci da ita ba. Wanda wannan akan haka Malikawa suke ko? Akan haka Malikawa suke. A walgaya ta ka lissafa gaya. Gaya ita ma tana cikin mafhumi na muhalafa, kamar su ma'atu musiyama ilal layl, ashe azumi sai dare aka gama shi. Gaya da aka yi da ila, akan yi gaya da hatta, kamar fa in tsallaka fala ta yi lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gaira. To matuƙar mace an sake ta sake uku, mijinta ba shi da damar ya aure ta sai ta yi wani auren, sai in ta yi wani auren sannan, mafhumin haka in ta yi wani auren sannan ta halatta ya auren. Wasan kuma amuli yana daga mafhumi na muhalafa a gabatar da ma'amuli, kamar misali iyaka na abu ya nuna ba wanda ake bauta in ba Allah ba. Wa faslul habari, ko a kawo lamirin fasalu tsakanin mubtada da labari, a rabe labari mai mubtada daga mubtada aw nahwi ko makamancinsa bil murmari da lamiri, kamar inna shani aka huwa al-abtar, an nuna ba wani wanda yake mai kankakken ba sai mai gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
No.
Ko inna Allah huwa ar-razzaq, an nuna ba wani mai azurtawa in ba Allah ba. Wa innama yana cikin mafhumi na muhalafa a amfani da innama, innama zaidun qa'im, an kore duk wata sifa daga zaidu sai tsayuwarsa. Wa nahwu ma wa illa, sai kuma a amfani da ma da illa, kamar ma zaidun illa qa'im, ma zaidun illa qa'im, ko la ilaha illallah, ba wai sai lalle ma ba, duk wani na fahima.
No.
Waza wannan mafhumi na nafayi da istisna'i a ala ya shi ya fi ɗaukaka a dukkan mafhuman, dukkan mafahimu na muhalafa. Mafhumin da ya fi kowanne ƙarfi shine nafayi da istisna'i, domin wasu sun ce ma ai shi kamar mantuki ne. Fama yuqalu nutka, sai wanda wasu suka ce ai ma gaba ɗaya ba mafhumi ba ne, mantuki ne, shine kamar innama. Innama ya sai dai Abdullahi Alawi ya faɗi wannan a Murtaka, a Maraƙi Su'ud. Ta nake akwai wanda sai Maraƙi Su'ud ko babu? Cewa ya a alahu la yurshidu illa ulama fama liman dokin bi ru'fin intama. A alahu mafi ɗaukaka a mafhumai na muhalafa shine mafhumin nafayi da istisna'i, shine yanda ya kawo la yurshidu illa ulama waga ai innama, sai kuma innama wanda wasu suka ce ai ita manduki ce ma. Wa gayatu, sannan sai mafhumi na gaya fal fasalu, sai da aka kawo lamirin fasal aka rabe tsakanin mubtada da labari. Wa misluhu shar'u, misalin kawo lamiri na fasalu mafhumin sharadi. Mafhumin sharadi ta ƙarfin su ɗaya Da mafhumin lamirin fasalu wa wasfin yatlu munasiba, sai kuma sifa da ta zo halin kasancewarta ta dace, to ita take bin sharaɗi a ƙarfi. Fa mutlaka, sai ma sifa wadda ba lalle ta dace ba. Fal adadu, sannan kuma mafhumi na adadi shi ke bin wa'annan a ƙarfi. Fasabqu ma'amuli, na gaba shine gabatar da maf'uli, kamar misali zaidan rarabtu, kamar ka ce ba wanda ka doka, mafhumin wannan ba wanda ka doka in ba zaidu ba. Izil mutamadu fi dul ihtisasa, domin zance abin dogara da shi irin wannan yana fa'idantar da ihtisasi. Fal bayani kal hasari, shi yasa irin wannan malaman balaga suka ce tafiyar su ɗaya da hasaru. Wasu zu furqani, amma Taqiyuddin Subki yake akwai bambanci tsakanin ihtisasi da hasaru. Ya ce akwai bambanci tsakanin ihtisasi da hasaru. Shi ihtisasi bai ƙunshi kore hukunci daga wani abin ambato ba. Shi yake cewa kama a iyaka na abudu da aka gano cewa mummunai ba sa bauta wa kowa ba Allah ba, to wannan dan an san daman su wanda suka faɗa din ai mummunai ne, wanda mummuni ko baya bauta wa kowa in ba Allah ba. Lilhasr qala al-aktharuna innama, mafi yawan malamai sun ce innama tana zuwa ne dan hasaru, a innama mai kasara. Wa alaka Zamakhshariyu annama, Zamakhshari da shi da Bairawi, shi Zamakhshari yana cikin Mu'tazilawa, Hanafi ne kuma. Haka nan Bairawi wanda shi yana cikin Ahlus Sunnati, wanda shi kuma Shafi'i ne, ya ce ƙwarai inna ma tana zuwa dan hasaru, ya ce ai annama ma haka, ita ma annama ita ma haka. To wa hujjatu jami'uha illa laqab, baki ɗaya mafhuman nan da aka faɗa guda 10 kowanne a cikin su hujja ne in ban da laƙabi fi lugati. Amma ta ina ne suka zama hujja? Wasu suka ce dangane da lugar Larabci, ba wai shari'a ce ta zo da haka ba, ainihin harshen Larabcin ne ma ya zo da haka. Wakila lishar'in tasab, wasu suka ce a'a, shari'a ce ta zo da nuna cewa hujja a gaba ɗayansu hujja ne. Wakila wasu suka ce ba wai dangane da lugga ba, a'a, dangane da ma'ana. Wata jajen yastafi bil laqabi da kaku summa sayrafi. Wasu gaggan malamai kamar da kaku wanda ya wafata hijira ta 392 da kuma Sairafi wanda shi ya riga shi wafati don ya wafati hijira ta 330. To su wa'annan sun ce ai shi kansa mafhumi na laƙabi ma hujja ne. A ya mai Alfiyatul Usul Shehu Abdullahi Dan Fodio ya kawo magana akan mafhumi na laƙabi. Shi a maganar sama da wa da waye suke ganin cewa mafhumi na laƙabi hujja ne, bayan da kakuɗin da Sairafi ya kawo wa kuma ya kawo cewa wasu daga cikin Hanabilawa ko Hanabilawa da kuma Huwaizu Mandas, ɗaya daga cikin malaman Malikawa, duk suna ganin cewa mafhumi na laƙabi hujja ne. Ko ya kawo baitin wa an kara Numanu kullum, amma Abu Hanifa Numan ibn Sabit, Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce gaba ɗaya mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne. Wasta aikinsa ya ɗore akan cewa gaba ɗaya mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne. Wakila fi shari'a, wasu ka ce shi Abu Hanifa da ya ce mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne dangane da shari'a ne, amma dangane da luga ya iya zamowa hujja. Wa qaumun fil habar, wasu malamai suka ce mafhumi na muhalafa bai zamowa hujja a wajen ba da labari, a wajen ba da labari. In a wajen umarni ne to ya iya zamowa hujja. In ya ce ka fidda zakka a dabbobi masu kiwo, to.
To kenan kamar ya ce kakka fitar a cikin waɗanda suke turkaku, amma dan ya ce ana fidda zakka a dabbobi masu kiwo, a nan ba wai yana nufin ba a bayarwa a dabbobin da suke turkakku ba. An fahimta? Wa fi suwa shari'a bas Subki. Taqiyuddin Subki ya ce gaba ɗaya mafhumi na muhalafa ba hujja ba ne in ba a maganar shari'a ba. A maganar shari'a ne kawai yake hujja, amma a maganar masu littattafai ba lallai ya zama hujja ba, saboda so da yawa wani abu yakan ɗauke musu hankali. Amma magana ta shari'a ce, an san mai shari'a ba abin da ya sai ɗauke masa hankali. Wa qaumun wasfa, wasu malaman suka ce mafhumi na sifa shi kaɗai ba hujja ba ne. Wa qaumun adad, wasu malaman suka ce mafhumi wato siffar ta dace ko bata dace ba. Wasu malaman suka ce a mafhumi na adadi ba hujja ba ne, sauran mafahimu hujja ne, amma mafhumi na adadi shi kan ba hujja ba ne. A to alhamdulillah, sai mu tashi mas'alatu.
No.
An gama bayani dai akan mafhumi na muhalafa, yadda an ba da aiki ko a duba sharuɗan da shi ya kawo, a duba sharuɗan da shi Abdullahi ɗan Fodio ya kawo Alfiyatul Usul, a duba sharuɗan da Sayyidi Abdullahi Alawi ya kawo a Maraƙis Su'ud, a talhisu, a jera su a talhisu.
No.
Na'am, akan me ake tambaya?
Dangane da shi wannan mafi na mukhalafa.
Eh.
Kamar na taɓa jin wani malami yana cewa kamar ce man sallallahu alaihi wasallama baya yin karatu, baya rubutu.
Na'am.
Man sallallahu alaihi wasallama da baya rubutu.
Eh. Baya.
Baya rubutu man sallallahu alaihi wasallama.
Eh.
Shine sai ki karanta ayan ta cikin
Wa ma kunta tatlu ko wanne?
Wala ta
Wala tahuduhu bi yaminik idza latabal mubtiluna.
Eh. Ya tafi
Cewa da aka ce bi yaminika wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala tahudu, cewa daga baya manzon Allah ya yi rubutu.
min qablu Eh, na'am.
Magana ce da ta jawo kace dace har ma ta kai ga faɗa mummuna, saboda masalan ɗaya daga cikin gaggan Malikawa, Baji, shi ya tafi akan cewa ai kafin annabta shine manzon Allah baya rubutu baya karatu, amma daga baya ya yi rubutu ya karatu, wanda wannan magana ta ja kusan yaƙi, kamar yaƙi ma. Wasu malamai a zamanin suka yi masa raddi, amma shi ya tsaya akan fahimtarsa, wasu ma daga baya suka yi masa raddi. Idan da za ka duba a muƙaddamar wasu daga cikin littattafansa kamar Ihkamul Fusul na usulul fiqh ko kuma tarihinsa da ya zo a Dibajul Muzahab, a ƙasa ya kawo wannan magana da ɗan dogon bayani a kanta. Yawa cewa wato da aka ce wala kunta tatlu min qablihi min kitabin, ya nuna kenan kamar bayan lalle yana rubutu, amma aka ce kamar irin wannan ai a cikin sharuɗan da aka faɗa na mafhumi na muhalafa ai bai cika ɗaya ba daga cikin sharuɗan, tunda a nan an kawo ne don ai bayanin waƙe cewa ba dalilin da zai sa kafirai su kokonto game da Ƙur'ani, tunda dai kai kafin zuwan Ƙur'anin nan baka san rubutu ba, baka san kai karatu ba, to da za me yasa? Kaga kawai nan ana bayanin waƙe ne, ba wai ana daman bayan zuwan Ƙur'ani daman ba suna ba akan wannan suke jayayya ba, ko ba sannan ne ya zamo mahallin jayayyar su ba. Mahallin jayayyar su shine cewa Ƙur'ani manzon Allah ne ya zo da shi. To kuma aka faɗa musu cewa to kafin zuwan Ƙur'anin dan Allah shi ya iya karatu ko ya iya rubutu. Kaga wannan ana magana ne akan wannan, ba wai ya nuna cewa bayan zuwan Ƙur'anin lalle ya sani ba. Shine fahimtar wasu daga malaman wanda su ba su yadda ko ba su tafi kan abin da shi Baji ya tafi a kai ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, kana da Ihkamul Fusul ɗin? Na? A to ka fidda kuɗi ka siya. Akwai bugun mujalladi biyu ko wanda yake mujalladi biyu mai sauƙi.
Na'am.
Akwai bugun da wani malamin Algeria ne ko wane ne, wani balarabe ne amma kamar bature, Abdulmajid Turki, Dr.
Na'am.
Abdulmajid Turki ya taƙiƙinsa, shi ya fi tsada.
Na'am.
Yawa, akwai bugun da shi Abdulmajid Turki ya taƙiƙi ya fi tsada.
Na'am.
Akwai bugun da Ibn Hazmin, shi da ɗan dama dama, shi da dama, mujalladi biyu ne ko?
Na'am. Na'am. Ihkamul Usul.
Ihkamul Fusul fi ilmin usul.
Na'am.
Na'am.
Da ya ce iltiqati a nan yana nufin
Ai amma ya fi faɗi daga na nahawu. Ai ba ihtisasi na nahawu kaɗai ba. Ai ihtisasi nahawu kamar babin nida'i ne ko? Kamar ɓangare ne na nida'i. Yawa, ba wai shi kaɗai ba, duk irin abin da ake bi a yi ihtisasi, hanyoyin da ake bi a yi ihtisasi. Yawa, ka fahimta? Yawa, shi ihtisasi na hawu yana cikin wannan. Shi yasa kamar ƙaramin ɓangare ne, subset ne na ihtisasin na da ake magana a kai ko? To alhamdulillah, karanta Fatiha da salatul Fatiha uku. Allah subhanahu wataala ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya hore mana ikhlasi, Allah ya hore mana aiki da ilimi, Allah ya saka wa masu littattafan, Allah ya saka wa malamanmu. Da abin da yake damun mu Allah ya yi mana, Allah ya ba mu ruwa yalwatacce, Allah ya ba mu damuna mai amfani, Allah ya ba mu damuna da za mu amfana, Allah ya sauka mana da albarka a damunar da kasuwancinmu da sana'o'inmu da dukkan lamuran.